Ad-darura an ciro ta ne da kalmar ad-darar. Addinin musulunci kuma ɗaya daga cikin manufofinsa shine kawar da ad-darar, shine duk abin da zai cutar da mutane sai a yi ƙoƙarin raba mutane da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa a musulunci. Kuma shi yasa malamai suka kafa wannan ka'ida din daga cikin alqawaidul kulliyya al-kubra, wato ad-dararu yuzal, ko kuma wannan wato la darara wala dirar. Duk abin da ya zama akwai cuta a cikinsa, to addinin musulunci ya raba musulunci da shi, ya raba kuma musulmi da shi. To abinda wannan ka'idar ta haifar shine abinda malamai suka sa wa wata ka'ida da suna ad-darurat tubihul mahdhurat. Lalurori ko takuri da matsi da tsanani da tilas yakan iya sa a halattar da haram. Abinda da haram ne, amma shari'a sai ta ɗaga ƙafa saboda takuri da tsanani, domin manufar shari'a wajen sa haram da halal shine don a kawo sauƙi. Amma duk inda aka samu tsanani sakamakon haram, sai a ɗauke haram ɗin, sai an koma cikin sauƙi kafin sai a dawo da haramci. Amma in ana cikin tsanani, ad-darurat tubihu al-mahdhurat, wato lalurori suna halattar da abubuwan da aka hana. To me ake nufi da lalura? Lalura a wurin malamai shine ma yu'addi ila fawatin nafsi aw ma ya'ulu ilaiha. Duk abin da zai iya kaiwa ga a halaka ko kuma abin da ke da alaƙa da rai zai iya kaiwa ko ya halaka ko ya kusan halaka ko ya taɓu ya wahala ya jikkata, to wannan shine ake nufi da darura. Ana fahimta? Duk abin da zai kawo tsanani da zai iya kawar da ɗaya daga cikin manufofin addinin musulunci na a rayu ko kuma a rayun a cikin lafiya, to wannan abin shine ake ce lalura. To idan mutum ya fada a cikin irin wannan, sai kuma yana buƙatar wani abu domin rayuwar ta ci gaba, yadda idan bai aikata wani abu na haram ba zai iya rasa rai ko ya rasa abin da ke da alaƙa da rai, shine lafiya. To sai a ce an ɗauke masa wannan haramcin saboda ya ci gaba da rayuwa kuma saboda kar ya cutu. Idan ya fita daga cikin halin sai hukuncin ya dawo yadda yake. Wannan shine ma'anan ad-daruratu tubihul mahzurat. An fahimta? Wannan ka'ida tana da dalilai a cikin Alƙur'ani. Babban dalili shine ita wannan aya da muka karanta da ita da makamantanta har guda uku. Faman itturra ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Faman itturra ghaira baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim a suratul An'am. Faman itturra ghaira baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim a suratul Nahl. Da kuma na suratul Ma'ida, faman itturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Irin waɗannan duka suna nuna cewa idan mutum yana cikin tsanani to Allah yakan iya ɗauke masa wannan hukuncin na haramci, wanda an san hukunce-hukuncen Allah akan menene haram. To wannan haram ɗin sai a ɗage maka ƙafa sai a ce ya halatta. Sannan an samu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka tabbatar da wannan. Babba daga cikin su shine wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas, la darara wa la dirar. To wajen aiki da wannan ka'idar, malamai suka ce akwai dawabit da ake la'akari da su. Wannan ayar dai idan kun lura da yadda ta yi aiki akan wannan, shine yadda Allah ya haramta cin alade. Sai Allah ce wanda yake matse sai ya ci alade bai yi laifi ba. Kuna fahimtar magana? Wanda yake cikin halin matsuwa sai ya ci jini bai yi laifi ba. Shine ma'anan fala ithma alaihi. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, duk wanda yake cikin halin matsuwa na lalura sai ya ci mushe ko abin da aka yanka ba a ambaci sunan Allah ba, ko kuma abin da aka yanka aka ambaci sunan Allah tare da wani, to wannan duka idan matsi ne saboda ya ceci ransa yasa ya ci, wannan bai laifi ba. An fahimta? Don haka babban misalin ka akan wannan ka'ida shine yadda Allah ya kawo ayar akan maganar cin haram na abin da ake ci ko nama ko abinci.
To wannan ka'ida kafin ta yi aiki tana da dawabit kamar haka. Dabit na farko shine an ya ta'allaka dararu bi ihda ad-daruriyatil khams. Ya zama wannan cuta ko matsi da mutum ya shiga yana da alaƙa ne da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyar wanda su ne mafi girman manufofin addinin musulunci. Addinin musulunci an gina shi ne akan kiyaye wa mutane abubuwa guda biyar: a kiyaye musu addininsu, a kiyaye musu ransu, a kiyaye musu hankalinsu, a kiyaye musu dukiyarsu, a kiyaye musu mutuncinsu. Duk abin da ya sa ka takura domin saboda za a cutar da addininka, ko za a cutar da ranka da lafiyarka, ko za a cutar da hankalinka, ko za a cutar da dukiyarka, ko za a cutar da mutuncinka, to wannan takurin yasa idan baka aikata wani haram ba zai sa wannan ɗaya daga cikin guda biyar ɗin ya taɓu. To ana iya ɗauke maka ƙafa sai ka aikata abun ka kuɓuta, idan ya so daga baya haramcin ya dawo. Ana fahimta? To haka akan waɗannan abubuwa guda biyar ɗin kai da kanka zaka iya kawo misali. Menene misali akan addininka? Shine idan baka aikata wani abu ba addininka zai cutu. Shi ya sa ma lalura ta sa aka wajabta jihadi. So da idan ba a yi jihadi ba addini zai cutu. Shi yasa aka halatta a kashe mutane saboda addini ya zauna. Don akwai wanda in ba kashe shi aka yi ba addini shi kuma sai ya yi ƙoƙarin ya kashe addinin. To a madadin ya kashe addini gara shi a kashe shi. Ana fahimta? Amma asali ai Allah ya haramta kashe kowa ma. To ɗaya daga cikin abin da zai sa a kashe shi ne dalilin addini. Haka kuma rai, walakum fil qisasi haya. Akwai mutumin da shi in ba a kashe shi ba za a yi kisa. To dole a madadin yayi kisa gara shi a kashe shi. Kaga lalura ce. Wannan dalili ne yasa duk wanda ya kama maka hari don ya kashe ka akan addininka, kai ma ka kashe shi, lalura ce. Duk wanda ya kama maka hari don ya kashe ka ka bar duniya, shi ma ka kashe shi. Duk wanda ya kama maka hari don ya taba mutuncinka, kai ma ka kashe shi. Ina fata an fahimta. Haka kuma akan dukiyarka, duk wanda ya zo don ya taba dukiyarka, an gane, haramun ne ka taba mutum, amma lalurar kare dukiyarka tana iya sa ka yi kisa. Lalurar kare mutuncinka ko na iyalinka tana iya sa ka yi kisa. An gane wannan? Ballantana kuma kiyaye hankali. To dole ne ya zama yana da alaka da ɗaya daga cikin waɗannan. Duk abin da baya cikin irin waɗannan to ba lalura ba ne a musulunci, buƙata ce ko kuma jin daɗi. Buƙata ita ce alhaja, jin daɗi shine at-tahsin. To ba a shiga har a taɓa haram saboda haja, ba a shiga har a taɓa haram saboda tahsin. Ana iya taɓa abu na haram ne saboda darura. Ana fahimta da kyau? Abu na biyu shine wato ya zama wannan cutar da ta faru, wato an yakuna dararu waqi'an aw dhannan ghaliban, wato ya zama wannan cutar ta riga ta auku, ba kawai a tunani kake yi ba, ko kuma kana gani akwai kyakkyawan zaton cewa cutar za ta faru. Ba wai za ka jira sai mutum ya fara kashe ka ne kafin ka ce za ka rama ba, shi ne ma'anarsa. Amma ka san wannan da gaske ke yi zai yi, to sai ka aikata shi tun bai fara aikatawa ba. Amma ba wai daga mutum ya ce zan kashe ka kawai ka kashe shi ba, sai kaga ya fara niyyar alaman zai yin da gaske. Ana fahimtar wannan? Ba kawai daga mutum ya ce maka wato zai auka wa wani ko wata da mutuncinta ke da alaka da naka rayuwar sai ka auka masa ba, sai in kaga yayi niyyar zai aikata. Ba wai zaka bari sai ya fara aikatawa ba, a'a, amma kaga da gaske ne zai aikata, banda na wahami. Ba wai daga kaji ka fara jin yunwa sai ka ce a kawo mushen nan mu gasa, a'a, har sai ka ji da gaske yunwar ta faru, ko kuma bari ka ce bari mu ci kafin mu je, wanda ya zama shine gaira bagin. An fahimta? Shine waqi'iyyan. Dabiti na uku shine ya zama Allah yumkina daf'u darari illa birtikabil mahzur, ya zama ba zai iya yiwa a kauda wannan laluran ba sai an yi wannan abu. Duk abin da za a iya yi ƙasa da haka a kawar da abun, to dole a yi.
Amma in ya zama dole sai an kai wannan haram ɗin kaɗai, shine zai iya halatta. An fahimta? Mutumin da asalin cin riba haramun ne, karɓar bashi a banki da za su ƙara maka interest haramun ne, ba zai iya halatta abinci za ka saya kuma baka da shi, magani za a yi jinya naka ko na iyalinka kuma baka da shi. To amma fa ya zama lokacin da za ka karɓan ba zai iya yiwa ka samu bashi wanda ba riba ba. Ba kawai daga ka zo neman bashi sai ka je banki ba, sai ka nema a wurin wanda babu na riba ba ka samu ba. Ana fahimta da kyau? Ko kuma baka da kayan da za ka sayar, amma ba haka kawai sai ka ce ai lalura ce tunda abinci zan saya ba. A'a, ya zama iyaka abin da za ka iya yi kaɗai wannan haram ɗin ne, to sai ya zama haram ɗin ya halatta. An fahimta? Shine Allah ya tamakkana min daf'i darari illa birtikabil ma'zur. Sannan dalili na dabiti na huɗu shine ya zama wato wannan abin da mutum zai aikata ɗin ya zama Allah ya ta'arada ma'a dararin a'zama minhu, ko kuma Allah yu'aridahu dararun a'zama minhu. Kada ya zama ya ci karo kuma da wani abun na haram ɗin, ai na cutar da shi kuma ya fi shi girma. Idan ya zama na abin da mutum zai aikata na haram, idan ya yi shi, shi kuma zai jawo wata cutar da tafi wanda yake ƙoƙarin kaucewa, to ya haramta, ko tana daidai da ita. Yanzu an haramta kashe mutum, haka ne, sai inda lalura shine ya zo zai kashe ka, wannan za ka iya kashe shi, haka ne. To amma idan wani ya zo ya ce da kai ko ka kashe wannan ko ni in kashe ka, kuna fahimta? To wannan ba za ka kashe shi ba, saboda da kashe shi da kashe ka duka matsayi ɗaya ne ai, dukan ku ɗan adam ne. Ko ka kashe wannan jaririn da aka haifa yanzu ko kai ka mutu, da ranka da ran jariri wanne ne ya fi tsada? Duk ɗaya ne. An fahimci wannan? Don haka ba za ka aikata abin da yake daidai da shi ba, ballantana abin da ya fi shi girma. Abin da ya fi shi girma shine ko a ƙona motarka da gidanka ko ka kashe wannan mutumin. Wannan ka aika ma ka san da cewa a fili yake. To ko wanda yake daidai bai halatta ba. Amma idan aka ce ko ka ƙona gidan wane ko in kashe ka, to nan sai ka ƙona gidan. Ina fata an fahimta, saboda da ƙonawa da kisa wanne ne ya fi muni? Kisa ta fi muni ai. Sai ka ƙona gidan, sai a sallame ka, kai kuma ka samu mai gidan sai ka biya shi gidansa. Saboda wata ƙa'ida ita kuma ad-daruratu la tubihu haqqal ghayr, lalura ba ta sa haƙƙin wani ya halatta. Idan aka ce ko kai duka mawa ne ko a kashe ka, kai mawa ne duka, an gama kuma sai ka dawo sai ya rama dukansa. Ina fata ana fahimta. A jikin wannan ne bari mu ƙarasa tukun. Na biyar shine ya zama an tuqaddara daruratu bi qadariha, shine wannan lalurar a yi ta daidai ruwa daidai gari, shine ma'anan ghaira baghin wala adin. Kana kan hanyar lalura ba isa inda lalurar take ba, kai kuma sai ka fara cin laluran. A'a, sai in laluran an fara ta kuma lalurar ta zama daidai iya gwargwadonta. Shine ka zo cin bashin banki, buƙatar da za ta sa ka ci bashin bankin nan na dole shine za ka sai kayan abinci, kayan abincinka 200,000, sai ka kuma sai ka nemi loan ɗin 300,000. To wannan ƙarin haramun ne. Halal ɗin aurinka shine iya inda ƙaddarar lalurar ka take. Duk abin da ya ƙaru sauran canjin me za ka yi da shi? Shi ba lalura ba ne ai. Kana da majinyaci a asibiti, sai zama dole sai an karɓi kuɗin haram kafin a biya kuɗin wannan, to sai ka karɓi kuɗin haram na daidai wannan abun, duk abin da ya ƙaru a kan shi kuma haramun ne. Kamar yadda idan ka zo cin mushe, sai ka ci mushe iya yanda za ka ji ka rayu, amma duk abin da ya ƙaru kuma ko yana maka ƙamshi ba za ka ƙara ci wannan kuma don a ji daɗi ba. In ka ƙara shi ne wala adin. Sannan kuma ba za ka ci kuma ka ɗebi na guziri ba, in dai ka san a nan gaba kaɗan za a samu. Ana fahimtar wannan? Shine an tuqaddara bi qadariha.